Musayar yawu ta siyasa ta kaure tsakanin Maryam Akiyaye da tsohon kwamishinan ilimi na jihar Kano, Sunusi Kiru. Tun da farko dai Maryam Akiyaye ita ce ta ƙalubalanci tsohon kwamishinan ilimi na jihar Kano da cewa sun zo sun yi mulki shekara 8 ba su yi wa jihar Kano komai ba a fagen ilimi. Daga nan ne sa'insa ta fara aukuwa tsakaninta da 'yan Gandujiya, inda ɗaya daga cikin 'yan Gandujiya, ɗan baban Gawuna, ya fito ya yi mata wankin babban bargo a kafafen sada zumunta na zamani. Wannan dai ba shi ne farau ba inda ake yin sa'insa tsakanin 'yan Kwankwasiyya ɗin da kuma 'yan Gandujiya. Sai dai a wannan lokacin fa Maryam Akiyaye ɗin ta ce fa ita ba za ta yarda da irin wannan siyasar ba, saboda haka za ta ɗauki mataki akan ɗan baban Gawuna. Sai dai wasu na ganin cewa Maryam Akiyaye ɗin ita ce ta fara jangwalo faɗan a shirarta da ta yi da kafar Freedom Radio a nan jihar Kano.
Kun kunya fa a ce wai kana matsayin kwamishina na education, kai wannan riƙe wannan babban mukami, amma a ce wai kai ne ma zaka zo kana sukan wai cewa wai ai aikin ma da muke yi ai ba mu muke yi ba. To in ba mu muke yi ba, ko ma wani organization ne ke yi dai, a gwamnatin mu ne aka kawo su. Sun kawo.
Su ne suka kawo tsarin, lokaci ya cin musu.
Ƙarya ne.
Wannan dalili ne ya kawo ɗan baban Gawunan, inda ɗan baban Gawunan ya zo ya yi wasu maganganu. Maryam jan kunne take ganin ya ci mutuncinta, inda kuma ta ce ba za ta bar shi ba.
Ganduje, ƙasa fa da shekara ɗaya a gwamnatin ku aka ringa kama ɗika ɗikan ɓarayi ƙasa da shekara ɗaya. Hatta shinkafa ta talakawa kun gaza yunƙuri na ku iya basu, kun sace ta, duk duniya ta gani. Ɗaya ɓarawon ma saboda ƙarfin hali da aka ratsa shi tafiya ya je karɓo court order saboda tabbacin ya saci kayan mutane. A idon duniya gwamna ya rantsuwar in an kama mutum da irin wannan laifin zai kore shi. Har yau akwai marasa kunya da suke cewa na yi rantsuwa, to gwamna ma ya rantsuwa bai cika ba. Sannan kada ku manta, a idon duniya gwamna ƙasa da shekara ɗaya ba da tabbacin Kwankwasiya bakku da amana, daga manyan ku zuwa ƙananu, gwamna ne ya faɗi wannan. Idan ana maganar siyasa ta cin mutunci, wallahi ɗan Kwankwasiya bai kamata.
Irin ta a Kwankwasiya wallahi ba su da yawa. Maryam ita ce wadda ire-iren 'yan Kwankwasiya da aka manta da su ta riƙe su gam a tsarin Kwankwasiya, take jin koke-kokensu, kuma in ta ji koke-koken nan babu shamaki haka za ta je ta isarwa da jagora, wato jagoran Kanawan Dabo, Khalifa Rabi'u Musa Kwankwaso, waliyin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Take kuma zai ɗauki mataki akan irin wannan abubuwa. Maryam duk wani ɗan Kwankwasiya na ƙasa ta san shi bata san shi ba, in ta fuskanci akwai wani problem a cikin abubuwan da suka shafe shi, wallahi wallahi ba ta ƙasa a gwiwa. Maryam za ta je ta ga gwamna sau 10, wallahi babu buƙatar ta ƙwaya ɗaya a ciki, sai buƙatar 'yan Kwankwasiya. Kuma kakka ɗauka 'yan Kwankwasiya wasu kasunguman mutane ne wanda suke za su iya bata wani abu don ta taimake su, ta haɗa su da gwamna, ko wani koke-kokensu, ko kuma wata matsala da ta shafe su, ko kuma wani hakkinsu, ko wani abu da suke ganin cewar gwamna shi kaɗai zai musu. Ba haka ba ne ba. Na ƙasa ƙasan nan wanda ba kwamishina ba ko SA ba za su iya gani ba, wallahi su take taimakawa.
A na yi magana da tsohon kwamishina na education, wato Sunusi Kiru Maji Daɗi, wanda suka zo suka lalata harkar ilimi a Kano, suka yi abin da suka yi. Amma duk da abin da na fito na faɗa, ya san ba ƙarya na faɗa ba. Na yi magana da shi akan na ga ya sa an ci mutunci na, amma ku saurara ku ji abin da ya ce mu.
Wallahi wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ma kuma san yayi ba. Kawai turo mun haka na gani, ai ba haka tsakani na da ke. Ba ai duk lalacewar zamani, ai allazi la ilaha illa huwa ban ma san yayi ba. Sai turo mun yayi ɗazu kawai na ga ya turo mun, amma wallahi tallahi ban ma san yayi ba. Ai ba na haka ai. Ai ni idan ni zan yi abu sai dai yara na su yi. Kuma ni kin ga wannan ai ɗan cikin birni ne, ni kuma kin ga yaro na, yara na yayin ƙauyen mu ne. Kuma su ma na expecting za su yi miki response, kuma na hana, na ce kan wanda ya miki response in dai aka yi na ne. Amma wallahi billahi la ilaha illa huwa ba ni na san shi ba.
Saboda yana fama da rayuwa, saboda maula ya zo ya ci mutunci na ya tura masa. To ba damuwa, ka jira ni, ka tsammace ni.
Ya ce da ya yi bidiyon ma shi bai sa shi ba, da ya yi ne ya tura masa saboda yana so ya burge shi, ya tura masa da na data ya saka data, saboda shi matsiyaci ne, bai da komai. In bai ci mutuncin mutane ba, shi ba zai burge ba, ba zai kuma ji daɗi ba. Ya fi so ya zo ya ci mutuncin masu mutunci. To ka sani ni ba 'yar jagaliya ba ce. Kuma ni baka zage ni a banza ba, wallahi summa tallahi, yanda ka ci mutunci na, wallahi tallahi daga kaina ba za ka sake cin mutuncin wani ba. Insha Allahu rabbi. Ai siyasa ba hauka bace ba. Dan kana adawa da mutum, ka fito kai adawa ka iya adawa da mutum, amma ka ci mutuncin mutum, ka ci zarafin mutum, ina, wallahi kayi na farko, kayi na ƙarshe. Insha Allah. Na gani yadda kuka nuna rashin jin daɗi, na gode ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci. Thank you so much. Bye bye. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da safiya.